Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Masu kallo da sauraro, aikin da'awa fa ba zallan aikin maza ne kaɗai ba. Mata akwai guraben da za su iya ba da gudunmawa su kuma yi abin da ya kamata na aikin da'awa. Namiji yana da iyaka hurumin da ya kamata a ce ya tsaya. Akwai gurin da bai kamata a ce namiji ya shiga ba aikin da'awa. So don haka samun mata da suke ƙoƙarin wa'azi da faɗakarwa da tunatarwa alkhairi ne a cikin al'umma. Duba da yadda al'ummar tamu ta zamo da yadda rayuwar tamu ta zamo, kowane kurakurai yana yin yawa a yanzu kowane ɓangare, musamman bukukuwa. Idan ka ga an yi aure, an ɗaura aure, wajen ɗaura aure ne ake kwaikwayon abubuwa na koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wasu bukukuwa. Amma ana gamawa, to wallahi za ka ga duk abin da za a yi a wajen bikin nan, wallahi Turawa za a kwaikwaya ko kuma a kwaikwayi Kiristoci. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakanan su ma matan, rayuwar aure da suke shiga gidan miji, an dinga kwaikwayon rayuwar Turawa kenan. Ba za a ɗauko rayuwa ta addini a ɗora a gaba, a sa a gaba, a kwaikwayi yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ba. Domin Manzon Allah ya aurar, Manzon Allah ya aura, kuma an aura daga gare shi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbansa da suka rayu sun yi aure, kuma su ma an aura daga gare su. Almuhim, abin da muke faɗa a ƙarƙashin wannan shine, me zai hana aurarrakinmu da bukukuwanmu mu riƙa koyi da rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma koyi da sahabban Manzon Allah, almajiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, don aurarrakinmu da bukukuwanmu ya ƙara samun albarka? Amma abin takaici, hatta sallah wasu amaren wallahi ba sa yi. Ba a magana ma da ƙawayen amarya, kuma lafiyansu ƙalau, ba sa al'ada. Kawai tsaban biki ne, ya yi biki, walimar ma ba za a sa ba sai dab magariba, ana kiran sallah kuma ana yin walima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A zo ɗaukan amarya kuma da yamma, daidai lokacin da take ƙoƙarin za ta yi sallar magariba, an je an mata kwalliyan da ya fi naira 8,000 ko kuma 10,000. To ya za a yi ta wanke shi a alwala? Tana tunani ta bar sallan kawai. Amare da dama wasu waɗanda suka ƙi yin sallah kuma suka tsaya da alola ko kuma babu alola ma, suna jira wai sai idan sun je gidan miji kaza kaza sa haɗa su yi, saboda za a kai su ɗakin miji ba sa sallan magariba ba isha, watan ma za ka samu ba la'asar. Allah ya karɓi rayuwarsu, kuma an bar ibada da gangan. Don haka ne muka ɗauko ɗaya daga cikin malamai mata waɗanda suke ƙoƙarin da'awa da kuma ba da mata shawarwari akan abubuwan da ya kamata su kiyaye, musamman lokacin da za a kai ta ɗakin miji, da kuma yadda ya kamata ta lura idan mijinta ya zo me ya kamata ya yi, sannan kuma ta yadda in za a sadu da ita ba za ta riƙa ihu kamar dabba ba, da kuma yadda ya kamata ta gane cewa in Allah ya ba ta juna kada ta yi ƙoƙarin yin allura na family planning ko ta ce za ta kashe wasu ƙwayoyin aihuwanta ta wasu hanyoyi, saboda malama ta ba da shawari ya kamata ta ɗan jira ta ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara mata. A ita ɗin nan mai aihuwa ne ko ita ɗin nan ba mai aihuwa ba ne, to dole ta tsaya ta tabbatar da wannan al'amari kafin daga bisani in ma ba ta buƙatan 'ya'yan sai ta je ta datsa aihuwa, domin aihuwa rahama ne, kamar yadda kalaman malama, Allah Ta'ala ya ƙara lafiya, kuma Allah ya ƙara mata daraja.
Idan za ki zo za ki aure, muna ganewa, lokacin da aka kai ki,
Masu kallo da sauraro, zan so ku saurari waɗannan gwalagwalan shawarwari, musamman amare ko 'ya'ya mata waɗanda suke raka amare gidajensu, su saurari waɗannan gwalagwalan shawarwari da malama ta bayar, masu tsada, masu matuƙar muhimmanci ga rayuwar aure da kuma zamantakewar aure na ɗa namiji da kuma 'ya mace. Allah ya sa mu amfana gaba ɗaya kuma mu ƙaru da abin da za mu ji, ya sa kuma sanadiyar tsiranmu a duniyarmu da lahirarmu kenan.
Ki kaza, ki kaza, Ki kaza, kina ta ki gode wa Allah, ki yi wa iyayenki albarka, ki wa kin fita.
Saurare ta. Allah Ta'ala ya amfanar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Idan za ki zo za ki aure, muna ganewa, lokacin da aka kai ki aka yi biki yadda ya kamata a kai, sai aka kai ki gidan aurenki.
Da aka kai ki gidan auren ki, dan na magana nace zaki sallah raka'a biyu, sa'an da raka'a biyu da zaki a gidan ku nan da kika yi alwalan nan. Muna gane, mun san in mutum yana da alwala ai zai sallah raka'a biyu ko? Eh, haka ne ko? Allah na kankare masa zunubai in yana sallah raka'a biyu. Sai ki duba wannan opportunity saboda ki fita daga gidanku da alwala, ki raka'a biyun nan. Idan kika yi raka'a biyu, wannan sujadar da zaki na gode wa Ubangiji da ya kawo ranar auren ki, baki zina ba, baki kawo abun kunya wa gidanku ba. Zaki fita ki roki Allah, Allah ya sa ki fita a sa'a, ki kaza, ki kaza, ki kaza, kina ta roƙon, ki gode wa Allah, ki yi wa iyayenki albarka, ki wa kin fita. Kina fita sai ki je gidan mijinki. An shiga da ke gidan mijinki ma za ki yi raka'a biyu, ki raka'a biyu, ki roki Allah. Kin gane? Ki roki Allah. Idan kika yi wannan, naki ne wannan fa. Da daddare idan miji ya zo, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu ayi alwala, ayi sallah raka'a biyu ba? Da daddare idan ya zo zai yi alwala, za a yi sallah raka'a biyu, zai riƙe goshinki. Idan ya riƙe goshinki zai wannan addu'a: "Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha." Haka ne? Idan yin wannan addu'an a wannan lokacin, ideally amfanin auren mai addinin kenan. Zai tambaye ki yadda ake auren tsarki, wankan tsarki, ya gaya miki abubuwa na addini, ya nutsar da ke, ya gaya miki aure, ya gaya miki abin da ya baya yake so da wanda ba so. Ki buɗe baki ke ma ki magana, kai ki fara wani tunkuyi da kai na ƙarya, an jima ki fara buɗe baki ya ce munafuka. Muna gane wannan? A matsayin ki to an fara tafiya. Lokacin da kika zo kika zama uwa, a matsayin ki na uwa ki dan fara tafiya, za a zo a yi mu'amala, zai siya miki abu a ci, za a yi addu'a, za a yi waye, sai ki tabbatar da auren ki yana da manufa. Da kika zo aka yi wannan auren, kar ki bari ki aure namijin da daga auren ki baki san ko za ki aihu ko ba za ki aihu, fara sa miki Implanon. Ko ke a matsayin ki na nurse ki je ki fara daddannawa, ki zo an jima kina cewa Allah me na maka. Haka ake yi. Kowa ya sani family planning, ke baki sani da mahaifanki yake ba, Allah bai tsara miki ba, ko ɗanki ɗaya ne baki sani ba. Ki je ki zauna ki fara yi, ki ta roƙon Allah. Shi yasa ake so ki zaɓa mijin aure na gari. Ƴaƴa albarka ne da su, kar ki kuskura ki zubar. Ana zuwa bayan ki zo wannan, an zo an same a ya zo an gama mu'amala, an yi waye, an gama, sai a zo Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mana ayi addu'a don kariya daga shedan. Sai ya ce ayi "Allahumma jannibna shaytan wa jannib zaina shaytan ma razaqtana." A roki Allah daga sharrin shedan, daga tsarin shedan da sharrin sa idan har an samu karuwa a wannan saduwan in za yi. Warning, duk wanda suke kallon blue film kafin su yi mu'amala. Muna ganewa? Kar ki zama dabba, ana saduwa da ke makota na jin ihunki, ko miji ana jin ihunsa babu sirri. Muna ganewa? Because irin waɗannan abubuwan su affecting ɗin yara idan an yi ciki. Muna gane wannan? Lokacin da kika zo kika yi ciki a rayuwarki, kina nan kika zo kika yi ciki, zaki ta roƙon Allah ya baki aihuwa na gari, ko baka ba ne? Kin zo kin tashi ki tsaye da sallah akan lokaci, ki yawaita karatun Alkur'ani. Muna ji? Ki kwalliyan gidanki da karatun Alkur'ani, ba da series ba, ba da invitation din aljanu ba. Mun gane wannan? Ko da zaki ga wani abu, ki tabbatar da gidanki yana da tsari ne na musulunci. Kar sallah ya wuce ki, kar sallah ya wuce miji. Muna ji? Kina sallah kina roƙon Allah subhanahu wataala ya ɗayyaba cikin, ya albarkace shi. Ranar da aka ce miki kin yi ciki, ko a ina kike, ana cewa kin ciki, wow, hi, congratulations, wow, ba wow ba. Ki yi sujudin shukur. Muna ganewa? Ki yi sujudin shukur. Sujudin shukur shine kina kaskantar da kanki wa Rabbal Izzat, kina gode wa Ubangijin da ya ga dama ya sa ki a cikin layin iyaye. Muna gane wannan? Sai ki sujudu shukur. Kika yi sujudu shukur, kika gode wa Allah, sai ki fara roƙo Allah ya ɗayyaba cikin, ya sa ɗa ne musulmi mai tsoron Allah, mai bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar ki bari wai ke ina ya soyayya, ki bari mijin ke sadu da ke kina haila. Don't do that. Kina ganewa? Kar ki ce ke wayayya ne, kin yi boko. Bokon ki ba na hauka ba ne, dan ke musulma ce, kina da tsari kuma na musulunci. Mun gane wannan? Ki san wannan. Bayan kin zo ana goye ciki, ki ta roƙa Allah taimake ki. Ai ki ayin da ake goye ciki.